Assalamu alaikum warahmatullah. Suka ce ana maganin baƙin abu dumniya na nuna. Ku diba tallafin da Association Islamic na Niger suka amsa daga ambassade kin Chine, ƙasƙanci da almajiranci da zub da mutuncin ƙasa. Wai Grand Mosque na Niamey, ambassade kin Chine ta sayi climatiseur ɗaya split, ta gyara climatiseur biyu, ta sayi haut-parleur guda 12, ta kawo amplifier a cikin Grand Mosque na Niger. Shine har aka yi taro da ambassadeur kin Chine da mataimakan shi, sannan da president kin Association Islamic da mataimakansu, aka yi bikin amsa wannan kayan ƙasƙanci. Yanzu a haka shi ambassadeur kin Chine sai ya yi rapport ya aika ma hukumar shi ta Chine na cewa sun taimaka ma musulmin Niger a Grand Mosque na Niamey. Gobe in ana wani babban taro na duniya, Prime Minister ya tayi, ta yi ma shi kanshi General Tchiani a gayyace shi a Chine ya tayi wani babban taro, sai Chine su tashi su ce ai su suna ma taimaka ma musulmin Afirka, kuma ga shaida sun taimaka ma musulmin Niger. Wani irin ƙasƙanci ne daga Association Islamic suka zo suka amshi mana wannan tallafin. A duka masu kuɗinmu na Niger, kai shi da kanshi president kin Association Islamic, Grand Imam na Grand Mosque, ba ya iya sayan haut-parleur 12 a bisa, ba ya iya sayan climatiseur ɗaya ya sa a Grand Mosque, climatiseur ɗaya split, daga bakinsu suka faɗi su yan Association Islamic. Kuma wa'annan manyan climatiseur kin Chine kin ta gyara biyu, ta sayi ɗaya split, ta gyara biyu, ta siya mana haut-parleur da amplifier. Ƙasƙanci, ƙasƙanci da kullum muke cewa mu daina shi a Niger. Raini na biyu, ku diba cikin bidiyo, ku diba cikin hotuna, mataimakan ambassadeur kin Chine a cikin Grand Mosque ko wani kayan kirki ba su da. Robe ne suke da, gashi nan gwiwoyinsu a waje, gashinsu aka ɗan samu su wani ɗan ƙaramin ƙallafi suka sa. Babu a ƙasa inda ake girmama addinin ta na musulunci, wai a Grand Mosque a bar wata mace ta shiga ba tare da lulluɓi ba. Yanzu da wata 'yan Nijar ce ta shiga wannan abun, da duniya ta ɓace, an taso ana koke-koken cewa ta shiga masallaci ba tare da kallafi ba. Gashi nan kun bar 'yan Chine da robe, gwiwansu a waje. In zancen musulunci ne ake, wannan ba ma shi ne dame mu ba, kamar zub da mutuncin ƙasa. Shugaban Association Islamic, Imam, Grand Imam kinmu na Niger, kun san menene? Allah ya isa. Muna yi muku Allah ya isa da kuka amshi wannan kayan ƙasƙancin, wanda ku kanku ba ku hi ƙarhin kuma ku yi wannan abun ba. Climatiseur split ɗaya da haut-parleur 12 da amplifier da wata kyauta da aka kawo muku. Allah ya isa. Allah ya hidda mu daga ƙasƙanci da tunani na shugabanninmu da suke kullum ganin cewa ƙasƙanci abun yi ne, ƙasƙanci ba abun yi ba ne. Wannan ya ma hi cin zarafin ƙasa fiye da mabaratan da suke yawo a cikin ƙasashe suna bara, tunda ku ne official kin ƙasa, amma kuna wannan bara. Allah ya isa, ba mu yafe ba da wannan ƙasƙancin da kuka amsa, Grand Imam na Grand Mosque, da ku da ma'aikatan ku. Allah zai saka mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai tsaye daga Niamey kenan. Visite ce wadda shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya kai wani ɓangare na commune 5, ana ce ma wajen Sangiya. Ka diba yadda talakawa 'yan Nijar mazauna wannan yanki suka hito ƙwarsu da ƙwarƙwatarsu, abin babu kama hannun yaro. Wannan duka soyayya ce da ake ma shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Ba mu taɓa ganin soyayya irin wannan ba da ake nuna ma shugaban ƙasa in ba shugaban ƙasa mai adalci Abdurrahman Tchiani. Ya zo ne ya ga rayuwar talakawa wanda suke zamne a cikin Niamey. Ya tafi cikin commune 5 domin ya ga 'yan Nijar, kuma 'yan Nijar sun ba da goyon baya. Ka diba, tahiya ce ta ba zata, ba wanda aka ce ma ka zo shugaban ƙasa zai zauwa. Amma tahiya ce ta ba zata, jim kaɗan da aka ji shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, ai ga Tchiani can ya za kaza, mutane ta tuhuwa ɗaya suke ta yi, mutane ta tuhuwa ɗaya ake ta yi. Ana ganin ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya zaka visite ƙirin commune 5. Wannan shine yasa muke ce ma 'yan uwa, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu addu'a, mu ci gaba da yi ma wannan gwarzo shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani da addu'o'i. Ba mu taɓa ganin wani shugaban ƙasa a Nijar Wanda yake iya tara mutane cikin tahiyar ba zata, ya tara dubayen mutane a wuri guda. Shinta in ba soyayya ba da ayyukan da shike yi na ƙwarai ya isa ya tara wannan mutane? To shine aka ce halinka jarinka. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani bai tsaya a nan ba, ya tausaya ma mutane 'yan Nijar da dama, ya kawo musu ci gaba. Ka diba ka gani, wannan fa duka gwangwazon mutane a cikin commune 5 ne na Niamey. Ina ga Tchiani ya ce musu, gobe zan zo commune 5, ai da taron ya yi haka. To ku diba, tahiyar ba zata ce, amma ka diba yadda an ka tara mutane, masha Allahu, sai ka ce ranar Idi. Shugaban ƙasa, Allah ya kare muna kai, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya kare ka da kai da muƙarrabanka na CNSP, da Premier Ministre Chef du Gouvernement Ali Mahamane Lamine Zeine, da duka muƙarrabai na CNSP. Malumanmu na Nijar, masu yin addu'o'i wa ƙasar Nijar, masu yin addu'o'i domin su ga ƙasar Nijar ta ci gaba. Malumanmu, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ɗaga darajar ku malumanmu. Allah ya ɗaga darajar malumma wadda kuke badawa da kuma kuka yarda da Alƙur'ani mai tsarki kuke karanta shi ko da yaushe domin samun galaba wa ƙasarmu ta Nijar. Allah ya saka muku da alheri. Kullun muna alfahari da ku, ku ne uwayen tahiya. ‘Yan uwa, ‘yan gwagwarmaya duk inda muke cikin duniya, mu sa ƙasarmu cikin addu'a kuma mu ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasarmu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina neman wannan bidiyon ai partager kin shi, ai liking, hakan yana sa duk bidiyo muka zo ku yi saurin ganin shi. Yan uwa, minister ɗinmu na justice ya hito ya ga irin abun da Faransa ta aikata muna a cikin ƙasarmu. Dama kun san shi an ce yau yawmu tubula sara'ilu ce. Ranar tonon asirin su ce ta fara ta ga ta hitowa ko da yaushe. Yan uwa, ya kamata mu mai da hankali a wannan wurin, kan mu ɗauki faɗa ga faɗa wasa. Wannan abin kuma kan mu ɗauke shi abu ne ɗan ƙararrami. Mu aje duka wani abu can daban. Babu ɗan Tarayya, babu ɗan Limana, babu ɗan MNSD, babu ɗan Zaman Lahiya. A'a, mu aje siyasa kwata-kwata, mu aje ta gehe, mu aje parti gehe, mu dawo wannan faɗan ma ba ta gwamnati ba ce. Wannan faɗa ina ganin cewa idan mun kama kanunmu 'yan ƙasa, faɗa ce ta 'yan ƙasa, wadda 'yan ƙasa na adadi a samu cikinta. Yau muna so idan gwamnatin mu ta sa ƙara, mu ɗauki dokokin da sun ka sa ƙara a kansu, akan abubuwan da sun ka sa ƙaran nan, shine a daidai mu ɗauka, mu yaɗa ma duniya. Ya kamata kuma su kuma société civile namu, 'yan société civile namu na Nijar, ya kamata su hito ƙwansu da kwarkwatarsu, su haɗa kai su ma tsakankaninsu duka, kowane kala da kowace kala ta société civile su haɗa kansu. Kowace ƙungiya ke da kwai waɗanda ga iya mobilisation kin mutane, su haɗa kai mu yi kamar yadda muka yi lokacin da muna neman wannan 'yancin. A lokacin da muna son Turawa su bar ƙasarmu kamar yadda muka yi nan suka bar ƙasar nan. Kun san idan ba irin wannan ba, in dai tsakaninsu da gwamnatin mu na ba za su bar mana ƙasarmu ba. To ko yanzu ba abin da ke daidai mu yi société civile da wasu ƙungiyoyi daban, duk waɗanda ke iya haɗa kayansu a hito a yi babbar zanga-zanga akan wannan abin. Idan gwamnatin mu ta sa ƙara, muka ji bisa ga mene aka sa ƙara. To wannan abun da aka sa ƙara akan shi addade mu rubuta ga banderole, mu rubuta ga kartuna wanda aka ɗagawa duniya ta gani. Abun da su Turawan nan ba su so, wallahi suna jin tsoron mu bisa ga gwamnatin mu. Suna jin tsoron mu 'yan ƙasa bisa ga gwamnatin mu. Yau abin da duk duniya za ta hitowa, za a hitowa, ƙasa ta hito ta yi zanga-zanga a kansu, ya zama babban tonon asiri ne gare su. Wallahi za a yi saurin ɗaukan mataki, kuma duniya za ta diba wannan, tunda in mun sa ƙara kotun duniya, duniya ita ma za ta dibin 'yan ƙasar na irin zanga-zanga da sun kai. In wasu sun ba mu rashin gaskiya, wallahi wasu na ba mu gaskiya. Kenan yau menene za mu yi? Kar mu bari wannan occasion kin ya wuce. Mu hito ƙungiyoyi na Nijar daban-daban da société civile, ba wani abun da ya yi saura wanda mu hito mu gwada ma duniya bisa ga wannan abin da Faransa ta yi muna. Wannan sinadarin da kuka jin, abun da aka cewa wannan guba kin, kuna gani kwanakin baya an gwado inda take kashe muna bisashe. To wannan abin idan Turai ne, matakin da za su ɗauka a kan wannan gubar, wallahi ba ƙaramin mataki za su ɗauka ba, saboda su sun kare ta daga mutane, yadda mutane ba za su shaƙi wannan warin ba. To kadiba sun je sun jibge mana wajen tanon 400, tano 400 na wannan gubar.
Bai bar bisashen mu ba, bai bar ƴaƴan mu ba, bai bar yannan mu ba, bai bar kannan mu ba. Duk wanda ya shaƙi wannan abin bai da dabba, bai da mutum. Duk wanda ya shaƙi wannan warin zai zama mashi sanadin mutuwar shi. Amma duk da haka sun maishe mu kamar shanu, kamar dabbobi. Sun zo sun yi mana abubuwan da suke so a cikin ƙasar mu. To tun da Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan abin, ina ganin cewa dama ce ta samu wadda 'yan Nijar ya kamata mu zo mu haɗa kanunmu, mu tanyi waɗanda suka sa wannan ƙarar, mu taya su. Menene za mu taya su da shi? Har waɗanda ke zama ƙasashen waje, idan muna da wasu ƙungiyoyin da muka iya mu yi mobilisation, kuma muna iya kamar waɗanda ke ƙungiyoyi na Nijar wanda za su iya mobilisation, su ma su kira panafricanist na ƙasashe daban-daban, ku yi invite su, kowa zai je da nashi idée wanda zai gayi a kansu. Wallahi billahi ina tsammani in Allah ya yarda wannan ƙara idan an sata in aka yi haka za a ci nasara. Kenan aiki ya zo gaban aski ya zo gaban goshi. Ina ganin cewa société civile da sauran ƙungiyoyi duka na Niger waɗanda ke iya mobilisation kin mutane, lokacin yayi. Kada mu yi wasa da wannan damar. Kada mu yi wasa da wannan damar. Ina so mu ba waɗannan waɗanda za su sa wannan ƙarar, mu masu goyon baya yanda za a iya a yi saurin cin nasara akan wannan abin. Kan mu yi zamanin budibin haɗa gwamnati ɗaya ce, ba ma haɗa gwamnati ba ce wannan, tamu ce ta 'yan ƙasa. Mu tashi tsaye ga kanmu. Mu ne za mu iya nemo mu ƙasar mu inci, mu ne za mu iya kare ƙasar mu. Gwamnati fa suna hake mana daga 'yan ta'adda ne, amma wajen waɗannan mu ne gwada ko ka san mun kara nan baya, mun hito mun taron nan sun gani sun ji tsoro. Ko yanzu haka na za mu yi su ji tsoron mu. Don ina kira ga 'yan ƙasa, kada mu yi wasa da wannan dama da ta samu, mu yi ƙoƙari mu kare wannan ƙasar tamu, ita ce tamu. Assalamu alaikum.